Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna. Wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya, mun tsaya ne daidai inda aka ce, wannan abu ya ɗaure wa Mamman da abokansa kai. Sun sha jin irin wannan jita-jitar, amma ba su taɓa zaton cewa abin ya kai haka ba. Da haka sai suka sallame kunnuwan gari suka kama hanyar gidajensu. Yanzu kuma za mu ci gaba. Ku biyo mu.
Zinatu matar gwamna, Zinatu, Zinatu.
Babi na 8. Mamman Abu Mamman tare da abokansa sun kwashe makonni 5 kenan suna gudanar da bincike game da rayuwar al'umma gaba ɗaya da ke cikin jihar Katsina. A wannan bincike nasu sun ziyarci manyan ƙananan hukumomi daban-daban, inda suka ziyarci wuraren da ake gudanar da al'amuran yau da kullum, musamman makarantu, kotuna, ofisoshin 'yan sanda, kasuwanni da otel-otel, har ma da baƙaƙen wuraren da ake gudanar da ayyuka da sana'o'in ƙarƙashin ƙasa. Wannan kuwa duk ya ta'allaka ne kan shirye-shiryen da Mamman ɗin yake yi na fara gudanar da ayyukan gina ƙasa da al'ummarsa. Duk bayanan da suka samu sukan tattara su wuri guda ne, sannan su rubuta su cikin wani babban littafi mai kama da kundi domin tsara yanayin matsalar da kuma shawarar hanyar da za a bi domin warware ta. A halin yanzu ma Mamman yana tare da Malam Babandi a gidansa kamar yadda suka saba. Yau ma za su fita cikin gari da nufin gudanar da bincikensu. Suna zaune su biyu suna jiran Mudi Salisu sannan su fita gaba ɗaya. A gaskiya muna da jan aiki a gabanmu, Mamman ne ya fara magana bayan ya daɗe yana nazarin wani shafi da ya buɗo daga kundin tara bayanansu. Yanzu ka duba matsalolin nan na mata, su kaɗai sun isa su dugunzuma al'amuran ƙasar nan. Ai ni ban taɓa zaton ɓacin lamarin ya kai haka ba, amma wannan rangadi da muka yi abin ya bani matuƙar tsoro. Babande ya faɗi haka bayan ya ja wani gwauron numfashi. Yanzu ka duba kotunan duk da muka ziyarta, babu shari'un da muke iskewa sai na kisan aure. Wani auren ko wata 2 bai yi da ɗaurawa sai ya ƙare a kotu saboda rashin abinci ko kuma dai wata matsala wacce ta danganci rashi. Zawarawa sun yawa, gashi kuma duk otel-otel ɗin da muka ziyarta ƙananan mata ne ke karuwanci. Ga matasa babu aikin yi, babu sana'a sai shaye-shaye da sauran muggan ayyuka na dabanci da shashanci. Shin ina rayuwar nan za ta kai mu? In ji Mamman cikin takaici. Ni dai ina ganin kamar yadda ka faɗa ne a baya, babbar matsalar ƙasarmu ita ce rashin adalan shugabanni, domin kuwa Allah ya riga ya yi mana albarkar duk wani arziki da zai raya ƙasarmu da jama'armu. Abin mamaki, arzikin yana nan mallake ga hannayen ƙalilan ɗin mutane waɗanda suka kasance shafaffu da mai. Sun mai da dukiyar ƙasarmu kamar gadon iyayensu, babu mai amfana da ita daga su sai 'ya'yansu, sai matansu da 'yan uwan matansu da kuma duk wanda suka amince ya raɓe su. Wannan kashin dankali kuwa dole ne ya sake fasali. Babande ya sake yin ta'aliki ga zancen abokinsa Mamman. Gane mana hanya malam, ai shi ya sanya na ce maka muna da babban aiki a gabanmu. Dole ne a samu sauyin shugabanci tun daga mazaɓin kansiloli zuwa ƙananan hukumomi zuwa jihohi, daga nan har zuwa matakin ƙasa baki ɗaya. Tabbas sai an samu muzakkaran shugabanni masu kishin ƙasa, masu tsoron Allah, waɗanda za su iya yaƙi da talauci, yaƙi da jahilci da kuma yaƙi da son rai. Ni kuwa na sha alwashin muddin dai na samu damar kama wani gurbi na mulki, ko da na mai unguwa ne, to kuwa zan yi duka abin da zan iya domin kyautata adalci ta fuskar al'ummata. Mamman na rufe baki sai suka ji sallamar Mudi Salisu, wanda bai tsaya jiran an amsa masa ba, Ya shigo falon da suke zaune. Amma dai ka tsayar da mu nan yau, me ya faru? In ji Mamman. Mudi bai ida buɗe baki da niyyar amsawa ba sai Babandi ya ƙara da cewa, ka san kuwa yana ɗaya daga cikin abin da dole sai mun yi yaƙi da shi tun daga junanmu, wato yin abu a kan lokaci. Domin na lura ita kanta wannan halayyar mun bari ta mai da mu baya, wato halayyar da ake kira alkawarin 'yan Afirka, wato African Time. Ya zama dole sai mun canza ta muddin dai muna son ci gaba. Hakika muna ɓata lokaci wajen gudanar da dukkan al'amuranmu. Shi kuwa lokacinmu duk sakan ɗaya idan ya wuce mun yi asarar shi kenan, ba zai dawo ba. Don Allah a yi min afuwa, ni kaina ba kan so na haka ta faru ba. Abin ne kana yin naka, shi kuma Allah yana yin nasa. Ƙarfen nasara bai da tabbas. Tayar mota ta ce ta yi faci, dalili kenan na tsaya canja wata, sannan na biyo na miƙa mai faci, daga nan na wuto. To Allah ya kiyaye, wannan kan babban uzuri ne. Na zaci maman Anas ce ta riƙe ka, ka san tsiyar mai mata ɗaya kenan, musamman wanda aka shanye kamar ka. In ji Babandi yana dariya har da ƙyaƙyatawa, a ganinsa ya more da ba'a. Haba Babandi, duka da mai kwaɗo ya ɗara gaya, kai ma da kake da biyu duka yaushe ka ƙara ɗayar? Idan dai da rai da rabo, ai mu ma muna nan kan hanya, ka san dai ai na fi su OA. Ni ku daina sanya ni cikin shirginku, na san dai ni za ka ambato ko? Na ji, na yarda, ka fi ni, amma kar ka mance da cewa mai mata ɗaya aminin goro ne dai. Kwanaki da maman Anas ta je unguwa komawa kai kamar wani maraya, ka zama gwanin abin ban tausayi. Suka bushe da dariya da jin wannan gurguwar kariya ta Mamman. Daga nan suka miƙe gaba ɗaya da niyyar fita daga falon. Suna shirya fita wani rangadi ne inda daga can suke sa ran ganawa da Alhaji Garanti, wanda ya ba su lokacin cewa su same shi a gida da misalin ƙarfe 9 na dare.
Zinatu matar gwamna.
A cikin motar Mamman Abu suke, lokacin ya yi daidai da ƙarfe 8:30 na dare. Sun baro gidan Mamman da misalin ƙarfe 8 ne, kuma yanzu suka iso harabar wani gidan mai da ke unguwar Ƙofar Guga. Nan suka yi mahaɗa da Kunnuwan Gari, wanda shine zai kai su wani dandali da ya ce matasa suna holewa, sunan wurin Dandalin 'Yanci. Ko da suka firfito daga cikin motar, sai suka hango Kunnuwan Gari daga jikin barandar wani shago da ke harabar gidan man. Ga alama ya daɗe yana jiran su, wanda ganin nasu ya sanya ya zaburo zuwa inda suka aje motar tasu. Oga, na ga kun danna ƙafa, ina cewa dai ko lafiya ko? In ji Kunnuwan Gari yana yaƙe tare da susar ƙeya. Lafiya lau, sai dai wani uzuri ne ya ɗan tsare mu haka. Hala ka daɗe da zuwa nan ko? Na kuwa daɗe da zuwa, har na yi mamaki ko ba za ku zo ba domin ba ku taɓa saɓa lokaci haka ba. Amma babu komai, sai mu tafi ko? Babu nisa daga nan, sai ku bar motar ku a nan, domin fa ba wajen arziki ne za mu ba. Wani lokaci idan an yi rashin sa'a, 'yan sanda kan kawo samame, musamman ma idan sun rasa albashi da wuri. Kunnuwan Gari ya ci gaba da magana a lokacin da ya jagorance su zuwa inda ake wa laƙabi da Dandalin 'Yanci. Su dai suna biye da shi zuwa wani daji da ke nesa da gidan Shata, babu hasken lantarki ko kaɗan, domin dandalin ya yi nisa kaɗan da gari. Tafiyar da suka yi a ƙasa daga gidan man nan ta kai tsawon ta minti 15. Sannan suka isa wannan dandali. Tun daga kan hanya suka riƙa jin warin hayaƙin da suka tabbatar da cewar tabar wiwi ne. Tun Mamman na toshe hanci har ma ya basar, ya riƙa kakkaɓewa da hankicin da ke hannunsa daga lokaci zuwa lokaci.
Su kuwa Mudi da Babandi su ma suka kasance 'yan bi ta zaizai. Duk inda kunnuwan gari ya sanya ƙafa sai Mamman ya mar, kamar yadda su ma suke biye, kamar dai yadda jerin makafi da ɗan jagora suke tafiya. Lallai wurin nan ya ba su mamaki. Oga, ga mu mun zo dandalin 'yanci, nan za ku yi kallon abin mamaki, domin kamar yadda shugabannin wurin suka shar'anta, babu doka a wurin nan. Duk abin da mutum ya iya yi zai iya aikatawa. Nan ne ake shan wiwi, sholisho da duk wata irin nau'in ƙwaya, musamman ƙwayar a rungumi zaki ko a daka da kurma da sauransu. Nan ne kasuwar duk wani kayan maye da kake ji ana maganarsa. Ba ƙananan ƙwayoyi ba, an ce har hodar Iblis ɗan Lis duk ana samun ta a nan wurin. Ka ce babu doka a wurin nan, amma ɗazu kuma ka ce 'yan sanda suna kawo samame. Mamman ya nisa a lokacin da yake neman ƙarin bayani. Sai dai bai ida kai ayar tambayarsa ba sai kunnuwan gari ya amsa masa da cewa, kamar yadda na shaida maka a baya, duk wanda ka gani yana sha'ani a nan dandali to ya san abin da ya taka. Akwai kangararrun sojoji da ke tsallakowa daga barikinsu da ke hanyar Jibiya. Akwai kangararrun 'yan sandan mobile da ma sauran 'yan sanda waɗanda yawancinsu ne ma suke rikidewa su zama dillalan ƙwayoyin nan. Mafi yawan masu ta'ammali a dandalin nan daga kangararrun yaran attajirai sai 'ya'yan masu uwa a gindin murhun gwamnati. Daga su sai ko 'ya'yan talakawa da idanuwansu suka ƙeƙashe, waɗanda su suka fi yawa. Su kuwa mafi yawancinsu duk ƙauraye ne, sun san gidan yari kamar yadda suka san yunwar cikinsu. Ba su tsoron ɗauri ko alama. Ka ji irin gayyar na gayyaran da ke cikin wannan dandali. 'Yan sanda kam sukan kawo samame don su samu ɗan abin na kashewa, amma ba don su zartar da wani hukunci ga waɗanda suka karya doka ba. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta A Taskar Gizago.